السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى اللهم وبارك وأكرم على نبينا المصطفى وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. A masu kallon mu da sauraron mu, muna muku barka da warhaka, barka da sake saduwa da mu a cikin wannan shiri na Tilawa Online TV, shiri da yake kawo muku ababe wanda suke inganta rayuwa da addini da abin da ya shafi lafiyar ta jikunan mu. Ga masu neman ƙarin bayani ka abin da muke, za su tuntube mu a lambar mu da muka ba da ta nan Nijar, ko kuma su mana WhatsApp a lambar mu ta Najeriya, ko kuma su kira mu ta Najeriya ma, ga sanan mun sa muku. Allah subhanahu wata'ala ya datar da mu. Kwanakin bayan, ban manta ba, na ba da wani taimako mai sunan "Kar ka bari uwar gida ta raina ka". Idan ka bari uwar gida ta raina ka, ka zama hohun ma'aho. Wallahi kar ka sake ka bari gidanka a raina ka. In ka bari aka raina ka, kai kaso. Kana dankaran zaki, kana dankaran maiko, kana dankaran sanyi, kana cin kaza, amma ba ka iya zuwa ka haɗa magani a wata ɗaya kai sabis, kai garan bawu ta yadda za ka wanke maraka, duk ba ka yi. Dole ne idan aka zo kan gado a yi ta habaici. In ce ga yanan saurayin tsakar, saurayin kusa da gida, jiya ya zo, shekaran jiya ya zo, yau ma ga bakin karen ya dawo. Ai ta yi zakaran nan, ai ta bashi hatsi, ai ta bashi hatsi, sai shegen kyarar tsiya. Kullum ya cika mutane da kyara kya, amma bai wata tsiya da yake. In ka ji ana wani, wallahi da kai ake. In dai ka ji ana wani a cikin gidanka, da kai ake. To so ya kamata ka zama namiji, ka gyara kanka, ka riƙa sabis, ka riƙa wanke idanka, ka riƙa wanke gabanka. Gurare ne guda biyu masu muhimmanci a jikinka. Kwanaki na ba da wani taimako na cewa kafe Nescafe wanda za a riƙa ɗiba ana haɗawa da lemun tsami, a sa ruwan ɗumi, a juya a sha. Ka gama cin abincin dare, ka kimtsa, daidai lokacin da za a shiga ofis. Eh, kun gane abin da nake nufi? Lokacin da za a shiga ofis, sai ka samu kafanka Nescafe, ko irin wannan ko na leda. Wancan karan na ce na gwangwani, na kwalba. To ba sai na kwalba ba, ilimin ya ƙara faɗaɗa. Ko irin wannan aka samu yayi, sai ka same shi, ka zuba shi a kofi kamar haka, ka ɗebo kamar wato cokalin da ake ɗiban kafe ɗin, wato Nescafe ɗin, wani ɗan ƙaramin cokali, sai ka ɗebo sai ka zuba. Sai ka samu lemun tsami ƙwaya ɗaya, sai ka raba shi biyu, sai ka matsa ruwan a cikin wannan kafe, wannan Nescafe, sai a samu ruwan ɗumi, sai a zuba, sai a juya. Ka gama cin abincin dare, ka yi komai, kafin ka shiga ofis, kafin ka shiga ofis, aha, you drink, sai ka sha da bismillah. Ya zama to ka yi wannan kullum, kana wannan tsawon kamar sati 2 a jere. To haka raina ka kai kaso. Ina fatan za a gwada. Muna yi ne domin ku gyara maza. Ba ga wanda sai a yi ta raina mu. Muna gaya muku gaskiya. Su matan nan suna gyara, iya gyara, ni ne shaida, ni na gaya muku mata na gyara wallahi. Na ga mace ta gama gyara, ta gama gyara, kai kuma ga kanan lawashin albasa. Allah ya shirye ku maza. Kar manta da subscribe da share da kuma ina muku fata alkhairi. Ba salam.